Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Meye Gaskiyar Lamari. Meye Gaskiyar Lamari kashi na 17, zango na biyu. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin hoton mutumin da na ga ya bayyana a jikin fuskar talbijin ɗin. Waɗanda za su wakilci gasar karatun Alƙur'ani su kusan kimanin mutum 20. Wannan dalili ne ya sa ni matsatsaka idanuna domin na tabbatarwa da kaina ko mafarki nake yi. Daga bisani dai na gane cewa ba mafarki nake ba, tabbas Aiman ne. Washin me gaskiyar lamari ne game da Aiman, wane ne shi? To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Wannan su ne tambayoyin da na riƙa yi wa kaina waɗanda ba ni da amsarsu. Sai dai tabbas a yanzu zuciyata ta tabbatar min da cewa Sa'aiman ‘yan biyu ne. Wannan shine abin da imani na ya tafi a kai na kuma haƙiƙance. Mai da hankali ne sosai wajen sauraron maganar da ake faɗa na ranar da za a soma gwabzawa da kuma lokacin da za a fara gasar karatun Alƙur'ani mai girma. An bayyana inda za a gwabza gasar karatun Alƙur'ani ne a Indo Stadium, wato Sani Abacha Stadium da ke Ƙofar Mata a cikin birnin jihar Kano. Wannan shine abin da ya faru da Zannuba bayan ta saurari zigar da ƙawayen mama suke yi mata a kanta da kuma irin yanayin da suke so a jefa ta ciki. Assalamu alaikum a ɗaya ɓangaren ya amsa sallamar bayan ya kara wayar a kunnensa, ya ci gaba da cewa, an gaida babban ɗan jarida. Alhaji Mukutar ya amsa, ya aka ne abokina, ya kuma kwana biyu, kai har kullum baka rabuwa da zolaya. Murmushi ɗaya ɓangaren ya saki, sannan ya ci gaba da magana yana cewa, Alhaji, ya kwana biyu, ya maganar auren ne, har yanzu baka turo ɗan nawa ba ya zo ya ga ɗiyar taka? Alhaji Mukutar ya ce, a'a Alhaji, ai ba sai ya zo ba, mun riga mun gama magana da shi ya kuma amince. Kawai dai dama na fi tunanin ‘yar tawa domin kar a shiga haƙƙinta. Mai magana daga ɗaya ɓangaren ya ce masa, a'a babu komai, ba mu da matsala da ita, ita ma ta riga ta amince. Kawai dai yanzu abin da ya rage mana shine mu sanya lokaci. Amma babu komai, idan an kawo sadaki sai mu sa lokaci. Amma na fi buƙatar a yi bikin kafin tafiya ta Turai. Da zarar an yi bikin an gama sai nema in tafi ko? To shikenan ranka daɗe, babu komai. Duk yanda ka ce haka za a yi, ko ba komai ‘yata ai ‘yarka ce, sai na ji ka ko? Ya ce masa, to shikenan, na gode. Su dukansu suka yi sallama a lokaci guda, kowa ya kashe wayarsa. Alhaji Mukutar ya dubi direban nasa tare da faɗin, Rabiu, juya ka kai ni gidan Yaya Atine. Nan take direban nasa ya juya suka nufi hanyar gidan da aka umarce shi. Ba tare da wani ɓata lokaci ba ya kai shi gidan. Isar su gidan ke da wuya, Alhaji Mukutar ya shiga zuwa falon gidan ya yi sallama. Hajiya Atine tana kwance ta ɗaga ido ta dube shi. A'a, Mutari, yau kai ne a gidan? Alhaji Mukutar ya amsa mata, wallahi ni ne. Hajiya Atine ta ci gaba da magana ta ce masa, ni na yi zaton ma baka garin, na ɗauka ma ka yi tafiya. Alhaji Mukutar ya ce mata, a'a wallahi ina gari, babu inda na je. Ya wajen suka kuwa? Hajiya Atine ta amsa masa, kowa yana nan lafiya. Ya kamata dai ka sami lokaci ka je wajen Malam Lawali ka yi musu ta'aziyya domin an yi musu rasuwa, matarsa ta rasu.
Alhaji Mukutar ya amsa da sauri, "Subhanallahi, Sha'awanatu ce ta rasu? Yaushe ta rasu? Nisan ba ni da labari." Hajiya ta amsa masa cewa yau kimanin kusan kwana 10 kenan. Na yi zaton wannan yaron Aiman ya sanar da kai, domin ya zo nan nake gaya masa. Alhaji Mukutar ya ce, ni lamarin yaron nan yanzu har tsoro yake bani. Sam wallahi bai sanar da ni ba. Dama yanzu ma na zo a kan maganarsa ne, na zo mu tattauna a kan maganar aurensa. Ina so ne ki sa su kawu su je a yi magana, sannan kuma a bada dukiyar aure. Hajiya Atine ta ce, to da wuri haka, dama shi yaron ya samo yarinyar ne? Alhaji Mukutar ya ce, a'a, akwai 'yar aminina da muka yi faɗi tashi tare da shi. Yarinyar nake buƙatar a haɗa su domin yarinyar tana da hankali, gashi kuma tana da natsuwa. Wani dogon numfashi Hajiya Atine ta ja tare da faɗin, Alhaji, kana buƙatar ka bar baya da ƙura. Shin wa ya faɗa maka a wannan zamanin ana yi wa yaran wannan zamani irin wannan auren? To bari na faɗa maka gaskiya, yanzu zamani ya canza, ba irin zamaninmu ba ne da za a yi wa mutum aure bai san kalar matar da zai aura ba. Baka gudun garin gyaran ɗaya ka ɓata 10 ɗaya bata gyaru ba? Alhaji Mukutar ya ce, karki damu Hajiya, yi ma wannan yaron aure shine hanya ɗaya mafita tilo wadda za ta sa yaron ya gyaru. Cikin matsalolin da yaron ya fara tinkara, ni fa ina tunanin yaron nan ma ya soma shaye-shaye. Domin har kullum ana zuwa ana sanar da ni gurin da ake ganinsa, kusan kullum sai an kawo mani ƙararsa da rahoton inda aka gan shi. Cikin sauri Hajiya ta ce masa, Alhaji Mukutar, kuma baka tunanin irin al'amari ne na munafukai? Wallahi Hajiya, wannan maganar babu wani maganar munafurci a ciki, ko tantama ba na yi. Wannan dalili ne yasa hankalina ya matuƙar tashi sosai. Shi yasa nanke shawarar a yi masa aure. Eh haƙƙun, gaskiya wannan shawara taka ta yi, ni ma na goyi da baya. To amma kuma wani hanzari ba gudu ba, aiki kuma fa, wane irin tanadi kai masa a kai? Alhaji Mukutar ya ce mata, eh, kin san shi yana da wani irin taurin kai. Baya buƙatar sana'a irin tamu, ya fi sha'awar aikin saka kaki. Mu kuma san ba so muke ba ni da mahaifiyarsa. Fi sabilillahi kana da gatanka, ina kai ina aikin ɗamara. Kin ga irin wannan aiki akwai matsanancin haɗari a cikinsa, kullum rayuwarka tana cikin ƙila waƙala. Wannan dalili ne sa na yanke shawarar buɗe masa ƙaton supermarket in ya so ya zama janar manaja a wurin. Hajiya ta maimaita, to menene kuma hakan? Super me kace, super mall ko menene? Alhaji Mukutar ya dariya tare da faɗin, Hajiya, ƙaton kanti take nufi, inda zai zama ana siyar da kayayyaki. Hajiya ta amsa masa, ab to to to, haka zaka ce min, yanda zaka faɗa na fahimta. To yanzu dai babu komai, zan samu su kawun na yi musu bayani. Idan ya so duk yanda muka yi da su zan sanar da kai ta wayar salula. Alhaji Mukutara ya ce, to shikenan, ina sauraron ki. Akwai ragowar kayan abinci ne ko sun ƙare? Hajiya ta ce, Allah sarki Muntari, yaushe ka kawo abincin da har zai ƙare? Ai da kayan abinci ko rabi ma ba mu ci ba. Ka san su Aliyu da Sani ba sa nan, suna can wajen karatunsu, ba koyaushe suke zuwa ba. Ina dai kyautata zaton kafar shanun nan ce ta ƙare. Alhaji Mukutar ya ɗan yi murmushi, kai Hajiya kenan. Bakinki baya rabuwa da son kwaɗayi. Kin san dai likita ya ce ki rage cin jan nama saboda matsalar ciwon ƙafarki. Hajiya ta ce, Alhaji Muntari kenan, ni rabani da maganar likitocin nan, haka kawai su ringa gindaya wa mutum sharaɗoɗin da ba zai iya cikawa ba. Da wuya ta kashe ni ai gwara daɗi ya kashe ni Alhaji. Da can da baka yi arziki ba muna ƙauye, ina zan gan shi barantana ma in ci. Yanzu kuma Allah ya hore maka kuma a hana ni cin nama, ni kawai ka sa Rabi'u ya kawo min.
Alhaji Rabi'u ya miƙe tare da zare damin kuɗi ya ajiye mata a gabanta. To shikenan Hajiya, ni zan wuce. Zan kuma sa a kawo miki. Idan ma da wani abu to sai ki sanar da ni kafin Rabi'un ya dawo. Hajiya ta dubi damin kuɗin tare da yi masa godiya. Alhaji, Allah yi albarka. Babu matsala, in Allah yarda idan kuma akwai wata damuwa zan sanar maka. Nan suka yi sallama suka fita da shi da direbansa suka tafi. Alhaji Mukutara kenan, yana da matsanancin son ‘yan uwansa da kuma kyautatawa, gashi kuma mutum ne mai kirki. Muna ƙara sanar da ku cewa insha Allahu wannan shiri zai ci gaba kamar yadda aka saba, amma muna neman ƙarfin gwiwa ne daga gare ku. Muna jin daɗi ta yadda kuke rubuta ra'ayinku a ƙarƙashin bidiyon da muka saka. Comment ɗinku da liking ɗinku da sharing shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da yi. Matuƙar babu irin wannan, to haƙiƙa jiki yana sanyi. Kada ka manta, idan ka yi sabon zuwa ne to ka danna mana subscribe. Idan kuma ka daɗe a wannan tasha to ka danna alamar liking.